Me yasa Allah ya tsine musu albarka? Kai tausayi irin na Ubangiji, wadda ko kai da kai ba a so ka tsine bawa. Tsine bawa kana cewa Allah ya nesanta wannan bawa daga rahamar Allah. Kalma ce matuƙar nauyi. Shi yasa ake cewa manzo Allah laysa bil la'an. Manzo Allah ba mai yawan tsinuwa ba ne. Allah ya tsine manzo Allah baya yi. To ya kuma aka yi gashi a nan Allah ya tsine musu albarka, wanda Allah baya son a dinga tsinuwa? Malamai suka ce saboda kafircin su, laifi na farko. Wala yarda li ibadihi al-kufr. Babu abin da Allah ya ƙi yin kafirci. Yahudu sun Allah kafirci. Abu na biyu, suna kashe annabawan Allah. An ji wannan? Suna warware alƙawarin tsakaninsu da Ubangiji. Annabawan Allah za su kawo musu aya su ƙaryata annabawan Allah. Sannan su kashe annabawan Allah. Laifinsu ne ya tayi accumulate ya zama 10 da 20, sun kai matakin da za a ce su laifinsu ya wuce a ce Allah ya fushe, sai aka su Allah ya tsine musu albarka. Don kowane laifi ɗaiɗaiku da suka yi ya kai a ce Allah ya fushi da su. Da abin ya taru, wannan ma fushi ne, wannan ma fushi ne, wannan ma fushin Allah ne, wannan ma fushin Allah ne, wannan sai Allah ya tara sai to na tsine musu albarka dan laifin su yayi yawa. Laifin Yahudi ya kai Allah ya tsine musu albarka.